Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin ƙari kukanka kashi na 57 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Gimbiya Ramlatul Auliya ta sa hannu a aljihun rigarta ta ɗauko wata fatar dabba wacce ke nannaɗe ta miƙa jarumi Nusubul Ashman. Jarumi Nusubul Ashman yana karɓar fatar dabbar, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ita da Kuyanga Hibaila suka juya suka nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin. Ko da suka isa daidai bakin ƙofar, sai duk su biyun suka waigo, kowace ta yi wa masoyinta wani irin kallo mai ɗauke da alamar tambaya, gami da murmushi mai taushi, sannan suka fice daga cikin ɗakin gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya faru a birnin Sin bayan su Sarki Baharul Zaman ya fafata ƙazamin yaƙi tsakanin rundunarsa da ta tsohon sarkin yaƙinsa Barhuza, wanda ya ci burin mallakar ƙasar gaba ɗaya da kuma 'yar sarki Baharul Zaman, wato Gimbiya Ramlatul Auliya. Al'amarin Muhsin kuwa, tun sa'ad da ya ga sarki Baharul Zaman bai ɗauko dukiyar da ya yi alkawarin bayarwa ba ga mutumin da ya kawo masa ruwan maganin ciwon hannunsa ba, kuma ya ga yaƙi ya taso na bazato, sai zuciyarsa ta karaya ga samun muradin zuciyarsa. Take yanke shawarar ya sulale a sirrance ya gudu daga cikin birni gaba ɗaya. Ko da gama ayyana hakan, sai wata dabara ta faɗo masa, ya laɓe a cikin wani saƙo na gidan sarautar a lokacin da dakarun yaƙi suka fara guje-guje da kai kawo don gudanar da shirin yaƙi. Yana nan a laɓe ne ya ga wani badakare ya taho da gudu zai gifta ta kwanan da yake a laɓe. Cikin baƙin zafin nama da tsananin shammace, Muhsin ya yi wa wannan badakaren ɓarin makauniya a fuska. Take badakaren ya yi sama ya faɗo ƙasa tim ya baje a sume. Cikin hanzari Muhsin ya janye badakaren zuwa cikin lungun da yake ɓoye, ya yi musayar tufafin jikinsa da na badakaren. A haka ne Muhsin ya samu nasarar ficewa daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya bisa doki, kuma ya nausa zuwa cikin daji yana mai azababban gudu. Yana cikin wannan tsala wannan gudu na ne ya hango rundunar yaƙin su Barhuza. Cikin hanzari ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak a lokacin da dokin ya yi tirjiya gami da haniniya, yana mai ɗaga ƙafafunsa sama yana kuma sauƙewa. Kawai sai Muhsin ya duro daga kan dokin ya falfala da gudu zuwa cikin wata duhuwar daji. Shi ma dokin sai ya kama gabansa ya bo ta hanyar daban. Wannan doki su Barhuza suka hango daga nesa, amma ba su ga Muhsin ba. Take Barhuza ya dubi waɗansu dakaru mutum uku ya ce da su maza su ruga zuwa inda wannan doki yake, su ƙure masa gudu su kamo mahayinsa, domin ba mamaki ɗan leƙen asirin sarki Baharul Zaman ne. Ko da jin wannan umarni, sai dakarun uku suka zaburi dawakansu da gudu suka bi wannan doki har sai da suka ƙure masa gudu. Suna zuwa sai suka ga ashe dokin ne kawai ba mutum a kansa kuma babu siddi. Ko da ganin haka sai suka juya da sauri suka je suka sanar da Barhuza cewar ai dokin ne kawai ya bazamo zuwa cikin daji, ko siddi babu a kansa. Yayin da Barhuza ya ji wannan batu sai ya bushe da dariyar mugunta, ya ce tabbas wannan alama ce ta cewar sarki Bahar Zaman ya fara shirin tarar mu da yaƙi, shirin da babu kyakkyawan zato na samun nasara. Ina mai umartar ku da cewa kowa da ya ƙara wasa takwabinsa, domin yau sai mun yi wa birnin Sin ado da jinin mazajensu. Ko da gama faɗin hakan sai Barhuza ya zare takwabinsa ya wata irin mahaukaciyar kururuwa, kuma ya zaburi dokinsa da gudun tsiya yana mai tunkarar ƙofar birnin Sin. Ai kuwa sai sauran dubunnan dakarun nasa suka rufa masa baya. Hohoho, idan mutum ya hango wannan runduna a wannan lokaci kuma ya ga yadda suka tashi ƙura da kuma yadda kwafatan dawakansu ke kartar ƙasa, kuma ya jiyo sautin ihunsu da kururuwarsu, dole ne ya firgita a ainun. Ya zata cewar ƙasashen duniya ne kaf suka taru suke yaƙi, saboda gaba ɗaya ƙasa ma ta kama girgiza tamkar za ta tsage, duk abin da ke samanta zai ya zarta zuwa cikinta. Duk wannan abu da ke faruwa, Muhsin na nan a laɓe cikin duhuwar daji yana hangen ƙofar birnin Sin. Don haka a gabansa aka fara wannan yaƙi tsakanin rundunar sarki Bahar Zaman da ta Barhuza. Lokacin da ya ga an fara samun nasara akan sarki Bahar Zaman, sai ya kamu da tsananin farin ciki saboda Dama ji yake ya tsani Sarki Baharu Zaman kamar yadda ya tsani mutuwarsa, saboda bai bashi wannan dukiya ba a lokacin da ya dace, kuma gashi ya ƙi cika alƙawarin da ya ɗauka na bashi Gimbiya Ramlatul Auliya. Sa'ad da yaƙi ya zo ƙarshe kuwa, lokacin da Barhuza ke dab da hallaka Sarki Baharu Zaman, sai ga jarumi Nusubul Ashman ya bayyana a tsulum kamar wanda aka jefo shi daga sama. Sai zuciyar Muhsin ta buga da ƙarfin gaske, ya firgita ainun irin firgitar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa, domin a zatonsa fatalwar jarumi Nusubul Ashman ce ta bayyana. Da rarrafe Muhsin ya sake kutsawa da baya zuwa cikin wannan duhuwa, sai da ya ga ya yi nisa da inda ake yin wannan yaƙi, sannan ya miƙe tsaye farfala da azababban gudu zuwa cikin daji. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son ɗaya bai muku kewa a har kullun nago.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.